Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ɓoyayyar Ƙauna, kashi na 32 na marubuciya Autar Manya, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Ahmad da ran shi ke ɓace cikin zafin zuciyar bakin cikin da takaicin yan uwan nashi da mahaifiyar shi ta bata saboda son zuciyar ta, yace: Hajiya, wallahi ba zan je ba, tunda jiya na faɗa miki, sai dai ki gaya ma ya Munir ko Alhaji Babba, saboda ba zai yi duk abin da aka yi sai dai ki nuna ni ne dolan su, su ba dolan su ba ne. Bayan kuma duk ɗaya ne. Ta yaya a cikin gidanmu duk mazan da ke gidan wai Zubaida ta bi saurayi ɗaki har 'yan hisba su kama su su kai su police station, amma duk baki faɗa ma kowa ba? Ni kaina da ba dan ta ɓaci ba, ba za ki nuna min ba, sai dai ki je ki bi belinta ta dawo. Daga nan fa kin ƙara ɓata wata ƙofar ta iskanci ne. Ita ma kuma Husaina ba zan kira mijinta ba, ga ta ga gidan ta zauna, in zaman gidan daɗi ne. Tunda kika nuna yaran nan ba su da na gaba a cikin gidan, sai suka raina kowa, suke ganin kowa bai isa ba. Shi yasa su ma sauran suka watsar da su. Kowa ya san tarbiyyar su, kowa ya san tarbiyyar su. Ummi da ta Hafsa ba ɗaya bace, kuma kowane namiji macen ƙwarai yake son ɗauka. Ba mamaki ta jiya Aishan da ta ki miki bayanin zuwan ɗan nata, kila ta lura da rashin ingancin Hafsa ɗin ne, shi yasa suka zame, ya faɗa cike da bakin ciki. Tabbas nan ta san ba ta da bakin magana. Daɗi kuma ta san waye ɗanta, tun da ya rantsuwa ba za shi ba, to fa ba zuwa zai yi ba. Saboda haka sai ta dafe kanta da ke sara mata haɗi da cewa, to ni yanzu yaya zan yi Ahmad? Kaina duk ya kulle. Wai shi ya ɗauka ba tare da ya bi ta kanta ba, saboda ya san idan ya ci gaba da biyewa Hajiya, tabbas rayuwar ƙannen shi sai ta lalace, wanda tsananin son ɗa ya sa ba ta ganin laifin su. Sallama ya yawa, Alhaji barka da yamma, dama na ce zan zo yanzu idan kana gida. To shikenan, nagode, ga nan, ya faɗa yana tashi tare da kallon Hajiya. Zan je wajen Alhaji, da abin da suka yanke zaki ji, don ba za mu yi ta aiki da ka ba alhalin ga magabatan mu. Ba ta da ta cewa sai bin sa ce da kallo. Komai ya tsaya mata cak. Da dama mara amfani ta rufe ta. Dama duk uwar da ɗanta baya laifi a ƙarshen sa nadama. Da abin da ɗaye daidai ne a wajen Hajiya. To yau wa gari yawa ya ƙara buɗe ƙofar Ahmad shi ya dawo da ita daga tunanin da ta afka. Haka ta miƙe jiki babu ƙwari ta bi bayan sa ta wuce gida. Jikin Sajida duk yayi sanyi gabaki ɗaya tausayin Hajiya. Gabaki ɗaya tausayi Hajiya ta bata yadda ta ji bakinta ya mutu. Lalle rayuwa, duk abin da kake da sannan akwai ranar sakayya. Babu irin alkabayin da Hajiya bata gaya mata ba. Yau gashi ita tana gidan aurenta cikin rufin asiri. Ita kuma gashi a daidai wannan lokacin komai yake son koma mata baya. Yarta ba ta gidan miji. Ɗaya ɗayar an ganta da namiji a ɗaki an kama su. Ɗaya magana aurenta an rushe, ɗayar kuma babu ma magana mai kwari. Ita kanta Hassanar kishiya ke azabtar da ita. Dama tana da haƙuri ne, shi yasa ba ta zuwa gida yaji. Amma a sati biyun nan da ta tare da Ahmad, ta fuskanci kusan kullum wayar Hassana ce akai-akai. Tana mishi korafi, yana ba ta haƙuri tare da yi mata aiken kuɗi. Shi ko jin wanda yake ji haka ya tsaya bakin gidan ya Munir ya mishi waya, yana fitowa ya shiga mota suka nufi cikin gari. Duk da bai ma ya Munir bayanin komai ba, sai da suka je gidan a falon Alhaji Babba. Kunya fal fuska Ahmad yake zayyane wa Alhaji Babba komai. Sai dai a ran shi yana ayyana faɗa musun shine ya fi alkhairi. Dafa kai Alhaji Babba yayi, ji yake komai ya tsaya masa cak, babu abin da yake faɗa sai kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gumi ya share yana mai dafa saman kanshi, sannan ya duba Ahmad. Haba Ahmadu, ina ganin ka yaro mai hankali, yaushe zaka biye mata babarka, yaushe zaka biyo babarka har wannan ɗayan aikin ya faru muna zaune da ranmu, zuri'ar Habibu ta lalace, so kake zumuncin Allah ya tambaye mu? Ta inda Alhaji yake shiga ba ta ne yake fita ba, sai da yawa Ahmad tas, babu abin da suke face ba shi haƙuri. Yaron sai ya kwala kira ce ɗauko mota su fita. Haka ya sanya Ahmad da Munir da Baba Ibrahim a gaba zuwa caji office ɗin. Bayan doguwar gaisuwa, DPO ya duba Alhaji Babba. Wato baba, yanda muka ga yarinya abin yayi matuƙar ba mu mamaki da na gan ku a matsayin iyayenta, saboda babu alamar ta fito daga tsatsan ku. Wallahi la'azim a buga muka ɗebo su, sai jiya ƙwayar ta sake ta, wai ashe shi yaron shi ya mata wayo, ya ce ta zo ta raka shi duba maman shi a asibiti, shine wai ya kai ta gidan shi, har ya nemi ya bata ƙwaya, daga nan bata san komai ba sai a nan ta tsinci kanta. Tsid ofis ɗin yayi Ahmad tun da ya dafe kanshi bai dago ba har aka gama komai, aka ba su Zubaida, sannan ya iya dago kanshi da ke faman sara masa kamar zai rabe biyu. Kirjin shi na mai zafi kamar ciwon shi zai tashi.
Tun da ya shiga mota yake faman dafe kai har motar ta faka a ƙofar gidan sa Alhaji. Ya ba da umarni akan ya da kira kowa na 'ya'yan gidansu same shi a ɓangaren Hajiya. To fa falon Hajiya ya samu halartar kowa na gidan, hatta ga matan gidan, har Umma ma an kira ta bayan adda Alhaji babba so mai musu nasiha. Sannan ya dora akan jawabin abin da ke faruwa. Kuka Hajiya take ta yi, ta ma kasa dagowa ta dubi kowa na cikin falon. Ahmadu, kira min matarka domin ta caje min yaran nan baki ɗaya tunda nas ce. Alhaji babba ya bawa Ahmad umarni. Yanzu Alhaji, fatan batanci za ka yi ma yara na tsananin kiyayya ta kai haka to zarci a cikin bainan nasi? Hajiya ta faɗa tana kuka. Tashi Ahmad ya zuciye kan Zubai da wayar caja ya naɗe ya dinga lafta mata. Gabaki ɗayan su ya haɗe yana jibga sai da sa'anan suka riƙe shi. Zubewa ya saman kujera yana mayar da numfashi. Sai sako ya tura masajida akan ta ɗauko kayan aikinta na gida da take duba mutane ta zo ɓangaren Hajiya. Kin gani ko Amina, wannan shine tukuicin da kika ba ma yaranki. Ke Zubaida, dan ubanki ki mana bayani akan wannan lamari. Cikin kuka take cewa wallahi Alhaji wayo min ya ce na zo mu je wajen mahaifiyar shi ba ta da lafiya. Da na gaya wa Hajiya sai ta ce na je amma kar na jima ya Ahmad ya shigo bai ganni ba. Daga nan da ya bani lemo ban kuma ji na ba sai a wajen 'yan sanda. Ta faɗa lokacin da Sajida ta karaso falon duk jikinta a sanye. Alhaji ta gaisa sannan ya ce yana son duk ta caje masa Zubaida, Hafsa da Rukayya. Kuka Hajiya take yi, Sajida ma haka take kuka, ta fara cikin ɗin lafiyarsu. Ba uwar komai sai malaria wadda take gadon ɗan Afirka ce. Dama ita Hafsa gaskiya sai rashin kunya amma ba ta da kule-kule. Amma duk da haka Alhaji ya ce shi fa bai yarda ba. Tunda aka kama Zubaida da namiji dole Sajida ta masa awon ciki. Tashin hankali nan fa falon ya ɗauki maganganu. Haka ta saka su a gaba zuwa ɗakin su, kowace ta shiga ta fitsari a kwalba suka kama ta suna kuka. Ta fito da tsinken gwaji da yake ta san komai tunda aikinta ne. Cikin ƙanƙanin lokaci ta fara auna kowanne kafin ta ɗan bari ya sha iska. Na Rukayya negative, na Hafsa ma haka, sai dai na Zubaida ya kawo danja inda ya ba da alamar positive. Jikin Sajida da zuciyarta rawa yake tun kafin ta fita ta jike da gumi. Ba ta da tana haɗa zafi haka ta karasa falon. Yanayin ta ya sauya, cikin kuka take furta Hafsa da Rukayya result ɗin su negative, sai dai ta ma kasa faɗa sai maimaitawa take. Tasowa Ahmad ya riƙe ta yana girgiza kafaɗinta, sai me ki faɗa mana. Lumshe idanuwa ta tana kuka yana nuna alamun tana ɗauke da juna biyu. Ta ƙarasa tana zubewa jikin mijinta tare da sanya kuka. Ƙarya kike munafuka. Ƙarya kike yi munafuka. Ƴaƴan nawa zaki yi wa wannan sharrin? Zaki yi wa sharrin zina saboda ke mata haka aka same ki ko? Hajiya ta faɗa cikin ɗaga murya. Kukan Zubaida ne karaɗe faran. Wallahi Hajiya gaskiya ne, ni ma kullum haɗar nake saboda wata 2 ban ga period ɗina ba. Kuma na ji Anta Hassana tana cewa missing ɗin period alama ne na shiga ciki. Yasir ya cuce ni Hajiya, ranar da na ce miki babu Hafiza ƙawata ba ta da lafiya za mu je duba ta, wallahi ƙarya nake miki. Inda ke kuma babu bincike kika bar ni. Daga nan ya kai ni wata da lalata ni, kuma tun daga ranar in dai zan fita sai mun haɗu ya bani wata ƙwaya na sha. Daga nan bana sanin komai sai dai na tsinci har ya gama komai da ni. Ko jiya da muka haɗu sai da na ce mishi ya magana auren mu. Buɗan bakin sai cewa yi ba zai auren ba, babu abin da yake so yanzu a cikina saboda abin da yake nema ya samu. Wannan shine dalilin da yasa na sha ƙwayar da yake bani da kaina har hankali na ya gushe ban sake farka ba sai wajen 'yan Hisba da suka kawo mana farmaki ba tare da mun sani ba har suka kama mu. Kuma wallahi Hajiya duk laifinki ne, baki taba nuna mana abu baki, baki taba nuna mana abu baki fari ba ne, sai dai komai muka yi duk munin abu mai kyau ne. Ta faɗa tana zubewa a wajen tana sakin kuka. Tari Hajiya ta soma daga nan ta sume a wajen da sauri Sajida ta kanta tare da bata taimako har numfashinta ya dawo daidai, sai dai kukanta ya cika falon. Allah kenan Amina, kin gani ko? Wallahi kin ci amanar Habibu. Nan wajen wancan sati biyun da ya wuce kika kada a kafa kina jifan marainiya Allah akan ta cikin shege, ashe cikin na jikin takiyar. Wannan ya zama izina a gare ki. Ita Husaina kin kashe mata aure saboda son zuciya, ita waccan kin daure mata gindin bin maza har kina furta kar Ahmad ya gaya mana. To yanzu dan Allah wa gari ya waya, su Munir da kika hana su su taba miki yaya, idan suna saka idanu a kansu za su lalace.
Ai duk wanda zai ce naka yayi naka yayi ko ya bari masoyinka ne, kuma duk wanda ya ce tukunyar wani ba za ta tafasa ba, tashi ko zafi ba za ta yi ba. Kishiyoyinki kin tsane su, kin tsane yayansu, musamman baiwar Allah Aisha. Bata ji ba bata gani ba, kin takura su ita da yarta ba tare da laifin fari ko baki ba. Ya kamata Amina ki yi wa kanki faɗa, rayuwa ba ta da tabbas. Ki gyara ko dan gaba. Abu na gaba kuma zan ɗauki yaran nan daga wajenki. Ciki kuma na Zubaida za mu riƙe domin ba za a yi laifi biyu ba. Ita Husaina ta zo ta koma ɗakinta. Alhaji ya faɗa cike da bacin rai. Nan Islamiyya kika hana su zuwa saboda malamai na dukan su na makara. Kowa a 'ya'yan gidan nan yana zuwa Islamiyya, amma rabon naki da zuwa har sun manta, sai aikin rashin kunya ba tare da sun iya shara ko girki ba. Cewa Alhaji cike da bacin rai. Ko kuma ba na tara ku don hakan ya zama gori a gare su ba, a'a na tara ku domin ku ji ku ga abin da 'yan uwanku suke ciki. Saboda haka da wannan nake kira gare ku akan ku gyara ku daidaita zaman ku tun kafin lokaci ya kure muku. Idan kun yi la'akari da cewar duniyar ma nawa take, waɗanda ita Aminar ba ta so su sirrinta ga su nan a zaune, da mai dariya da mai kuka baya wuce kaddara Allah. Alhaji ya faɗa. Wallahi Alhaji kowa ya san halin da yaran nan suke ciki. Nan kwanaki da na ga mota ta sauke su da ne musu magana zagi na suka yi. Wannan bai isa ba, Hajiya da kanta ta tare ni ta buga min gargaɗi akan cewa ban zame musu dole ba, dan uba ba dan uwa ba ne, kar na sake shiga sabgar yaranta. Ni kuma tun daga wannan lokacin na zare hannuna daga kansu. To yanzu dan Allah wa gari waya, mu da muke zaman gidan dama mu ya dace mu saka idanuwa. Ahmad baya zama, ba lalle ya san me ke faruwa a gidan ba. To muddin kuma ta nuna, muddin kuma muka yi musu fada, to ranar kuwa mun shiga uku. Ta nuna ba mu da wata daraja a idanuwan 'ya'yan nata. Ya Munir ya faɗa yana mai jin takaicin bacin sunan da Zubaida ta janyo musu. Kowa albarkacin bakin shi yake faɗa in ka cire 'ya'yan Hajiya da ita kanta da suke kuka. Sai Ahmad da ya dafe kai ya shiru. Sajida kam tana gefe tana jimanta wannan lamari. Umma kam ita kanta ganin abin take kamar almara. Haka aka gama taron, Alhaji ya sanya aka haɗa kayan su tas. Hajiya tana ji tana gani Alhaji ya tafi da yaran. Usaina ma ya saka ta a gaba domin ta koma ɗakin ta. Rarrashin Hajiya su mama suke yi, suna bata baki suna nuna mata yadda da kaddara, sai dai kuma akwai sakaci da son zuciyarta a ciki. Ita kan Umma bata iya magana ba, haka ta tayi ta wuce ɓangaren ta, duk jikinta ya sanyi. Duk halin Hajiya bata so abu ya sami yayan Habibu ba, sai dai kaddara ba ta wuce lokaci. Sajida kam zama ta a gefen Hajiya ba tare da ta ce komai ba. Dama Ahmad ya bi sa Alhaji waje domin su tattauna inda Alhaji ya buƙaci haka. Su mama na tafiya Sajida ta miƙe ta gyara wa Hajiya falon. Sai da ta kammala sanan ta tsuguna ta mata sallama ta fita. Hajiya babu bakin magana, kunya na dama duk sun mata da fifi. Haka falon nata ya koma wayan babu kowa. Ahmad ya gama da Alhaji alwala kurmi ya shige masallaci, a nan ya isha'i sannan ya dawo gida. A wannan daren ba in ba in haka ya ta zama kamar kurma. Tun Sajida tana rarrashin sa har ta gaji ta yi mishi banza ta ci gaba da harkar ta. Haka wannan dare ya kasance musu. Ahmad bai korin ba, haka zalika Hajiya wadda ba ta da aiki sai na kuka. Su kuma aka Hafsa suka kwanan maraicin uwarsu domin daidai da cimar gidan Alhaji ta fita zakka da tasu. Ko da ma matar shi mami ta kawo musu abincin ba su ci ba, haka ta aiko aka kwashe ba tare da ta bi ta kansu ba a kansu ci. Wannan doka Alhaji ce. Da asuba kuwa tunda suka tashi ta sanya su a gaba da ferayar doya da ta dahu suka hau da kan sakwara. Dama duk matan sun yi aure sai 'ya'yansu maza. Wannan ta sa mami ta ji daɗin zuwan su Hafsa. Dama ga mami ba wasa ya sa ma ba sa shiri da Hajiya. Ranar sun ga ala domin galabaita iya galabaita sun ya ta wanke-wanke su suka yi yaɗi da shara, sannan aka mayar da sanwar rana wadda kuma duk a itace ake girkin. Babu abin da suke sai zare ido, musamman Zubi mai juna biyu. Haka ta dinga bin inuwa tana kwanciya. Kuma rana tana yi Alhaji ya sa ɗansa ya kai su makarantar Islamiyya, wadda kowa ke tsoron saka ɗansa saboda horon duka idan mutum bai ba da hadda ba. Washe gari da ciwon kai Ahmad ya tashi, don haka da ya sallah sai ya kwanta. Bai tashi ba sai wajen ƙarfe 8 na safiya, lokacin tuni Sajida ta kammala musu kayan breakfast har ta gyara falon ta zuba wa Hajiya karamar kula ta fita zuwa ɓangaren ta wanda ta yi amfani da ƙofar da ta sanya aka yi mata.
Wadda za ta sada ta da ɓangaren Hajiya. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.